Muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mana Najeriya mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk abin da zai kawo raba kai, to a rabu da abun, a haɗa kai, a rabu da abun, haɗa kai, mu haɗa kanmu, mu ciyar da al'amarin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu gaba. Wannan sha'ani na Shehu Ibrahim sha'ani ne wanda ya fito daga fadan Allah, ya fito ne daga fadan Allah. Lokaci yana cikin sifan Allah, ya fi ƙarfin bayin Allah, sai Allah ya rarrage ya mai da shi hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai shiga cikin halitta kenan. Manzon Allah da ya karɓi abin yana kudura wajen Allah, annabi ya karɓa sai ya zama ya canja suna, ana kiransa mu'jiza, gagarau, wato abin da ba wanda zai iya yi sai shi. Daga nan sai aka sauke zafinsa, ya dawo yadda kowanda ba annabi ba zai iya. Wato aka raba wa annabawa mu'jizan daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sauran sai aka ba shugaban waliyai, shi kuma shugaban waliyai ya raba yan uwansa waliyai, sai ya canja suna daga mu'jiza sai ana ce masa, daga mu'jiza ana ce masa karama. Daga fadan Allah sunansa kudura, a fadan manzon Allah ana kiransa mu'jiza, da kawo fadan shugaban wali ana kiransa karama. To daga nan sai aka rage ƙarfinsa har yanzu, kamar yadda ka san lantarki da yadda ake rage masa ƙarfi yana kaiwa wurare daban-daban. Da aka rage sauran sai ya dace da wanda zai iya ɗauka ya kai shi gaba, shine Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu. Ya zo hannunsa sai aka canja masa suna aka ce masa Faida. Saboda haka duk gaba ɗaya daga Allah yake, sha'anin Allah ne, sha'anin annabi ne, sha'anin Shehu Tijjani, sha'anin Shehu Ibrahim, sha'anin Allah. Allah taimake mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك. الحمد لله رب الفاتحة.